Na gina wajen ƙwallo da sunuka don su dinga karɓan kuɗi. To shine yake tambayan hukuncin yin irin wannan kasuwanci.
Gaskiya dai abin da ya fi shine kada ka yi, saboda a fatawar malamai ita ƙwallo iri uku ce. Duk irin wannan nau'in na ƙwallo to ana kasa shi gida uku. Na ɗaya shine ƙwallo ko kuma wasan sunoka wanda zai zamanto za a yi ne domin kawai a motsa jiki. To wannan ya halatta idan dai bai kautar da mutum daga yin sallah a lokacinta ko kuma wani daga cikin abin da Allah ya wajabta masa ba.
Na'am.
Abu na biyu shine ƙwallo ko kuma snooker wanda wani zai sa kofi amma shi baya ciki. Idan wasu suka kara sai ya ba wa wani kyauta.
Na'am.
Wannan shi ma haramun ne a fatawan malamai saboda yana kaiwa zuwa ga gaba. Sai kashi na uku shine ƙwallo wanda mutane za su haɗa kuɗi sai ya zamanto an sai kofi ko wata kyauta, ɗaya daga cikinsu ya ɗauka a ba na ɗaya da na biyu da na uku kyauta. Wannan shi ma haramun ne saboda bai da bambanci da caca. To na tabbata wannan gurin da za ku buɗe galibi ba zai fita daga cikin na biyu ko kuma na uku ba. Allah ne mafi sani, don haka barinsa shine ya fi a nemi wata sana'ar.
Na'am.
Duk mutumin da ya kame, Allah zai kamar da shi. Duk mutumin da ya wadatu daga halal, Allah zai wadatar da shi. Allah ya ba mu dacewa.